Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan ta'adda sun yi wa dakarun sojojin ƙasar Nijar kisan gilla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin ya yi matuƙar girgiza sabon shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka matsayar ECOWAS game da harin da za ta kai wa Nijar an samu matsaya a kan lamarin, domin a yanzu haka Bola Ahmed Tinubu yana yunƙurin ganin cewa an samu sassauci tsakanin ECOWAS ɗin da kuma dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin, bayan furucin da Bola Ahmed Tinubu ya yi na cewa zai kawo ƙarshen Nijar ɗin, ma'ana zai kai mata zazzafan hari ya yaƙe ta. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan ta'adda sun yi wa dakarun sojojin ƙasar Nijar kisan gilla har mutum 17, kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin ya yi matuƙar tashin hankalin sabon shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda a yanzu haka ƙasar Nijar tana fama da rashin tsaro, domin a yanzu haka mutanen cikin ƙasar Nijar zuciyarsu tana ɗari-ɗari, domin a kodayaushe 'yan ta'adda za su iya shigowa cikin ƙasar Nijar ɗin su farmake su, domin a yanzu haka ƙasar Nijar ɗin tana fama da rashin tsaro. Amma kuma wasu da yawa suna magana akan cewa sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani a yanzu haka yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare talakawan cikin ƙasar Nijar ɗin domin kada 'yan ta'adda su kashe su, domin a yanzu haka ya bayyana cewa sai dai a kashe su domin kare lafiyar ƙasar Nijar. Wasu da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa mulkin Abdurrahman Tchiani ya fi na Bazoum, domin a yanzu haka sun bayyana cewa Bazoum bai yi ayyukan da Abdurrahman Tchiani ba, domin a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa mulkin Abdurrahman Tchiani ya fi na Bazoum, domin bai yi fi kwanaki kaɗan da karɓar mulkinsa ba ya fara ayyuka a cikin ƙasar Nijar ɗin, inda a yanzu haka ya yi wasu ayyuka wanda ya kamata a jinjina mai. Sai dai kuma abu ɗaya da dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin suka kasa ganewa a kan 'yan ta'adda shine yadda za su shawo kansu su farmake su su ga bayansu. A yanzu haka dai ana gwabzawa tsakanin 'yan ta'addan da dakarun sojojin ƙasar Nijar, domin su ma suna yin nasara a kan 'yan ta'addan, amma a wannan karan an kashe dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana ra'ayinsu a kan mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar Nijar ɗin, domin idan ba za ka manta ba ka san cewa wasu da yawa sun bayyana cewa mulkin sojan ya fi na Bazoum, wasu da yawa kuma sun bayyana cewa a'a, mulkin soja bai fi na Bazoum ba. A yanzu haka mafiya akasarin mutane waɗanda ba sa son mulkin Abdurrahman Tchiani sun koma son mulkin nasa, ganin yadda yake kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. Domin idan ba za ka manta ba, mafiya akasarin mutane waɗanda suke son Bazoum sun yi kuka da kuma zanga-zanga a lokacin da aka yi mai juyin mulki, domin sun fito sun bayyana cewa ba su yarda da juyin mulkin da aka yi wa Bazoum ɗin ba, domin kuwa sun fito zanga-zanga akan a mayarwa da Bazoum kujerarsa. Amma hakan ba ta yiwu ba, domin kuwa Bazoum bai koma kan kujerarsa ta shugaban ƙasa ba. A yanzu haka Abdurrahman Tchiani shine akan kujerarsa ta shugaban ƙasa. A yanzu haka muna fatan Allah ya ci gaba da kawo tsaro a ƙasar Nijar ɗin da ma sauran ƙasashe waɗanda ba su da tsaro a cikin ƙasarsu, domin a yanzu haka gabaki ɗaya ƙasashe a Najeriya muna fama da rashin tsaro, da masu garkuwa da mutane da 'yan ta'adda duka suna farmakan mutane.
Muna fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan lamarin. Amin summa amin. Mu dai mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.